Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da kai, kashi na 42. Na fita ta kallonta ko kyafta ba ta yi. Tunani take, iya tsawon yaushe Sofi ta ɗauka tana cutarta. Kawai Sofi gani ta na fita wani irin kukan kura, ta ca kuma wuyanta ta kai mata wani irin mugun naushi a fuska. Wanda ba don ta kauce ba, babu abin da zai hana ta zubar mata da kaf haƙwaran gaban bakinta. Kururuwan Sofi ne ya jawo hankalin tsirarin mutanen da suke falon suka yi cikin ɗakin a ruɗe. Yadda suka gansu sai da kowa ya tsammanin Nafi aljanu gare ta, da haka aka so mu ƙoƙarin ƙwatar Sofi a hannunta. Da kyar aka ɓamɓare ta aka fitar da ita, ita kanta Sofin tsammanin ta aljanu Nafin ke da shi. Da haka da ta samu aka ɗauko mata jakarta daga ɗakin, ba tare da Nafi ta lura ba, ta silale ta bar gidan. A ranar Nafi kwana ta yi kuka tare da nadama biye wa Sofi tun farko. Da a ce ta yi amfani da kisa da kuma dabarar da Allah ya bata a matsayinta na mace wajen karkato da hankalin Fahad a gare ta. Da duba ta faɗa wannan bala'in da take ciki ba. Wataƙila da yanzu ma tana rayuwa aurenta cikin salama. Amma gashi nan daidai da rana ɗaya a gidan Fahad ba ta taɓa jin cewa ita matar aure ce ba da ke rayuwar aure na farin ciki kamar kowace mace duk da kauce hanya da ta yi. Nabila na zaune a gefen gadonta tana duba chat ɗinta, kiran Dr. Basma ya shigo. Ta ɗaga fuskarta a washe da murmushi. Ina yini, anti? Dr. Basma ta ce, Nabila, ya kike? Ta amsa da lafiya ƙalau dakta, ya aiki? Yana nan babu daɗi Nabila, ya mai jego kuma? Gobe ne ko jibi sunan? Gobe ne idan Allah ya kai mu rai da lafiya. Dr. Basma ta ce, to kin gani ashe gara da na kira na tambaya. Insha Allah zan yi ƙoƙari in shigo ko zuwa da yamma ne idan na bar asibiti. To dakta, Allah ya nuna mana. Daga haka suka yi sallama. Ta miƙe tana shirin fita aka turo ƙofar ɗakin. Fahad ya ƙaraso yana kallonta, ya zauna inda ta tashi sai kuma ya kwanta. Nabila ta sa hannu ta dafa kansa tana faɗin zazzaɓin ne? Ya gyaɗa kansa kawai yana ɗan janyo bargo ya rufe a jikinsa. Sai ta zauna gefensa tana kallon fuskarsa da ta sauya, alamun zazzaɓi ya nuna sosai. Sai da na ce maka kar ka fita kasuwan nan. Mu je asibiti a yi ma test. Na san ba zai wuce malaria ba, su yi treating ɗinka, amma ka ƙi, ka ce wai ka sha paracetamol zai sauka. To gashi nan sai ma gaba yake daɗa yi. Fahad ya kuma jan duvet yana faɗin, ba na paracetamol ɗin kawai. Kaina kamar zai faɗo. Nabila ta ja duvet ɗin. No, tashi za ka yi mu tafi asibiti, babu wani paracetamol da za ka sha. Ta kamo hannunsa tana miƙewa tsaye. Kar fa kai gaddama Fahad. It's better kawai ka zo mu je a maka test kafin ma a ma treatment. Ba zai ɗauke mu awa ɗaya ba za mu dawo, don Allah. Yana ƙoƙarin kuma jan bargo ta janye. Dole ya tashi kamar wani ƙaramin yaro yana ɓata fuska. Ita kuma ta ɗauko hijab da wayarta suka fita. Sai da ta kwantar masa da seat ɗin motar ya shiga ya zauna, sannan ita kuma ta juya ta koma ɓangaren Nafi. Abida ce da wata ƙanwar mamansa Ikilima zaune a falo sun sa lalle a hannu. Abida ta yi murmushi ta ce sannu anti Nabila. Wannan yasa ita ma ɗaya ta gaida Nabila. Tana kallon Abida ta ce yaya jikin Nafin? Abida ta ce da sauƙi. Tun baccin da kika shigo kika same ta tana yi ɗazu har yanzu bata tashi ba. Nabila ta ce to alhamdulillah, ku bar ta ta yi baccin. Idan bebin ma ta tashi ku ɗauke ta, kar ku tashe ta, tunda ba samun bacci take yi ba. Idan ta tashi ba mu dawo ba, ki faɗa mata mun tafi asibiti. Shi ma fa jikin nasa babu daɗi. Amma zazzaɓi ne kawai, ba wani babban issue ba. Dukansu suka mata Allah ya sawaƙe, sannan ta juya ta fita. Karamin private hospital suka je, aka yi masa tests, aka ba su magunguna sai allurai guda biyu. Don ma kafin su ƙaraso gida zazzaɓin ya sauka, ya yi ta zufa a mota. Sai da Nabila ma ta kunna AC, shi kuma yake shingiɗa a jikin kujera ya limshe idanu. Lokaci zuwa lokaci tana kallonsa kuma tana tuƙin har suka kawo gida. Da kansa ya fita ya buɗe gate ɗin, ita kuma ta shiga da motar. A falo ya zube a kushin ya kwantar da kansa ya rufe idanunsa. Nabila bata zauna ba, sai ta shiga ta ɗauko ruwa da kofi ta dawo. Ta zauna gefensa ta buɗe magunguna, ta ɓalla ta ɗan zungure shi. Ya buɗe idonsa a hankali yana kallonta. Ta san shi da mugun rashin son magani. Shi ya fi gane a yi masa allura ko da guda nawa ne. Da haka tunaninta sai sun yi daga kafin ya sha maganin, amma sai ta ga ya karɓa ya watsa su duka, sannan ya karɓi ruwan ya kora, ya mai da kanshi ya kwantar. Ta yi ta kallonsa, domin ta fahimci bayan ciwon akwai wata damuwa ta daban. Don haka ta sa hannunta ɗaya a cikin nasa ba tare da ta ce komai ba. Bayan wasu ‘yan mintuna ya buɗe idanunsa yana kallonta. Kamar yadda ta yi tsammani, sai ta ɗaga masa gira alamun lafiya. Ya girgiza mata kai kawai. Ita ma sai ta girgiza masa kan, sannan ta ce faɗa min, me yake faruwa? Fahad ya shiru yana kallonta.
Da gaske ne yana da damuwa, amma shi ma bai san mecece ba. Don tashin shi da asuba ya tashi da zazzaɓi da kuma mummunan faɗuwar gaba, wanda ya rasa dalili. Shi dai a iya saninsa lafiya lau ya kwanta, bai san daga inda faɗuwar gaban ya samo asali ba. Da haka sai ya ta maimaita sunan Allah, amma maimakon abin ya sauƙi sai gaban ma yake kuma yi, har zuwa yanzu kuma cikin wannan faɗuwar gaban yake. Sai ya kuma girgiza mata kai alamun babu komai, da haka ta rabu da shi, ta miƙe, sai ta ji ya kamo hannunta. Ta kalle shi ta ga shi ma ita yake kallo da wani irin expression akan fuskarsa, wanda ya fi mata kama da na tsoro. Tsoron faruwar wani abu, ko kuma ma tsoron rabuwa da wani abu. Ta koma ta zauna a wurin da ta tashi suna kallon juna. Ganin kamar ba zai ce komai ba, ta ce wani abu ne? Ya girgiza mata kai alamun a'a. Sai ta janye hannunta tana faɗin to banni in je kicin. Tana magana tana ƙoƙarin tashi. Ya kuma kamo hannunta da sauri ya ce zauna a kusa da ni dan Allah. Bata ce komai ba ta zauna sosai, shi kuma ya kwantar da kansa akan kafaɗarta. Nabila ta yi shiru tana tunanin to menene damuwarsa da ya gagara faɗa mata. Sai ta kai hannunta ta fara shafa gashin kansa da ya taru, amma a gyara tsaf sai ƙyalli yake. Da sunan ki ne wa bebin huɗu ba. Ta ji ya faɗi cikin shaƙaƙƙiyar murya. Ta yi murmushi sai kuma ta ce Allah ya raya ta kwarata. Amin. Allah ya sa ta gaji halayen mai sunanta komai da komai. Nabila ta ce a'a fa, ban da komai da komai. Fahad ya maimaita komai da komai. Nabila ta ce ban da sauran fushi dai. Sai lokacin ya ɗago yana kallanta, sai kuma ya murmushi kaɗan, ya ce ni har da shi ina so, komai naki ina so, komai da komai. Amma me yasa kake complain akan yawan fushina? Tsakaninki da Allah yaushe rabon da in yi complain? Yadda ya magana abin sai ya bata dariya, don haka sai ta dara. Saboda yanzu na daina fushin, Allah ya yaye min, shi yasa ka daina complain ɗin. Fahad ya girgiza kansa. Tun ma kafin ki daina na daina complain. Ni ba na son wannan sabuwar Nabila, na fi son tsohuwar. Na fi son Nabila da idan aka yi mata laifi, take nuna cewa an yi mata, ba Nabila da idan aka yi mata laifi ba, sai dai ta murmushi tana kallon mutum. Nabila ta yi dariya sosai. Ɗan adam kenan, ba ka taɓa iya masa. A da kullum kana complain cewa na cika saurin fushi, in gyara halina. Na yi ƙoƙarin gyara halin nawa, yanzu kuma ka ce sabon na baya burge ka. Kuma na yi ne saboda kai Fahad. Na gode, amma ko da ɗin ma rashin fahimta ne. Ban fahimce ki ba ne kwata-kwata. Fushin kawai nake kallo, bana kallon haƙurin. Sannan bana kallon duka dalilan da ke sa kina saurin fushin. Yanzu kuma na gane, na fahimta Nabila. Ta ja hancinsa. To ka makara. Sannan ina fatan sauran maza ma suke fahimtar matansu kafin su soma makara, kamar yadda Fahad ya makara yanzu. Fahad ya shiru kawai, sai kuma ya kwanta da kansa a jikin kushin. Yanzu zan iya tafiya? Ya gyaɗa mata kai, da haka ta miƙe tana rage esin da ke aiki, ta juya ta shiga kicin. Lokacin da ta fito, sai ta samu ya kwanta akan kujera, bacci ya ɗauke shi. Ta yi murmushi kawai ta fita ta nufi wurin Nafi. Babu kowa a falon, don haka sai ta wuce ɗakin. Zaune ta same ta tana kurɓar ruwan ti, sai ita ma ta zauna a kujerar da ke cikin ɗakin, suna fuskantar juna. Ashe kun tashi? Eh, to ya jikin? Nafi ta sauke idanunta daga kallon da take wa Nabila. Ya yi sauƙi. To alhamdulillah, haka ake so. Don Allah ki daure ki riƙa cin abinci, ko yaya ne. Saboda ita ma take samun ruwan nono. Sannan na yi magana da Dr. Basma ma. Za ta kawo miki Sabaya Mix, wadda za ta taimaka miki ƙwarai gurin samun ruwan nono da lafiya, da kuma lafiyar bebinki. Nafi ta ce to na gode. Nabila ta miƙe tana faɗin shi ma mai gidan jikin nasa ya ƙi daɗi, sai da muka je asibiti, amma sun haɗa masa magunguna. Yanzu haka zazzaɓin ya sauka, yana nan falo ma ya samu bacci. Allah ya ba shi lafiya. Nabila ta amsa da amin tana ƙara sa wurin bebin. Ta sa hannu ta ɗan yaye naɗin da take ciki ta shafa fuskarta, ita kuma ta yamutsa fuska. Ta yi murmushi, ta maida mata naɗin. Sannan ta ce bari in je in ƙarasa aiki, dama na zo ne in duba ko kun tashi. Nafi ta amsa da hmm kawai, ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Nabila kuma ta juya ta fice, tana ƙara neman mata sauƙi gurin Ubangiji. Nafi ta bi ta da kallo har ta fice, sannan ta sauke idanunta hawa yana gangaro mata. Kamar ba Nabila da ta sani ba. Ta cika ta yi fam ko ta ina, ta yi wani irin haske, wanda kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da cewa ba na bilicin ba ne, na zallar hutu da kwanciyar hankali ne, da kuma gyara. Fata ta sai wani irin sheƙi take yi, kamar wacce ba ta aikin komai.
Hips ɗinta ya cika kamar zai fashe. Tirikwata ɗin siket ne a jikinta. Sai daga kamar da gayya ta sa shi. Ya zauna a jikinta kamar a wurin aka halitto shi. Ta rantsa idanunta tana shakar ƙamshin da ta tafi ta bar mata, wanda ya riga ya kama jikinta. Sai ta ajiye kofin tea ɗin ta miƙe tsaye, ta nufi gaban madubi tana ƙarewa kanta kallo. Wasu sababbin hawaye suka sauko mata. Ko makaho aka jera ta ita da Nabila aka ce ya zaɓi ɗaya, to Nabila zai zaɓa. Ita yanzu ko da wasa ma, bata isa ta haɗa kanta da Nabila ba. Sai ta koma ta zauna, ta haɗa kanta da gwiwa tana fashewa da kuka. Abida da ke ƙoƙarin shigowa da filet ɗin abinci a hannunta, ta ƙarasa shigowa da sauri, don da ƙarfi ta saki kukan. Ta ajiye filet ɗin ta ƙarasa wurinta da sauri tana tambayar ta lafiya. Bata ko ɗago ba sai kukan da take yi. Abida ta zauna a gefenta ta dafa kafaɗarta tana faɗin, kowane tsanani yana tare da sauƙi, Anti Nafi. Ki mai da duk lamarinki zuwa ga Allah, to zai isar miki akan komai. Nafi ta ɗago idanunta kamar gauta tana kallon Abida. Banda irin wannan. Banda irin wannan halin da nake ciki. Ki bar ni in yi kuka na kawai, saboda ina da dalilin kuka. Ta mai da kanta ta ci gaba da kuka. Abida ta jinjina kai kawai, kafin ta ce komai sai ta ga Nafin ta kuma ɗago kanta. Ta kalle ta. Cikin murya kuka ta ce, ke ‘yar uwata ce Abida. Dan Allah duk abin da kika ga ya same ni kar ki guje ni. Abida ta yi ta kallon Nafi, sai kuma ta kamo hannayenta ta riƙe cikin nata, ta ce, ba sai kin faɗi wannan ba Anti Nafi. Babu inda ɗan uwa ya taɓa gudun ɗan uwansa don wani abu mummuna ya faru da shi. Ko menene kuwa? Balle ma babu abin da zai faru da ke insha Allah. Nafi ta girgiza kanta kawai, ta kwanta a hankali, ta ja bargo har saman kanta. Kwana 4 kenan tun daga ranar da Sophie ta je wurin Malam Jibo, Nafi take cikin wani mawuyacin hali. Da zarar ta kwanta bacci ya ɗauke ta, sai miyagun mafarkai iri-iri. Kuma kullum da irin wanda take yi. Sannan kullum babu fashi, in dai za ta kwanta, to kuwa za ta tashi a firgice. Wasu lokutan sai ta ga wasu mutane waɗanda ba su kama da mutane ba, suna binta suna so su ƙwace bebin hannunta. Wasu lokutan kuma Malam Jibin take gani da kansa yana binta zai amshe bebin. Wasu lokutan kuma har cikin gida, har ɗakinta, za ta ga sun shigo sun ce mata sun zo karɓar ‘yarsu. Koyaushe da irin wanda za ta yi, kuma koyaushe da irin firgicin da take daɗa shiga. Wannan yasa cikin ƙanƙanin lokaci ta yi wata irin zabgewa, ta yi zuru-zuru, kamar wacce ta tashi daga wani mugun jinya. A zahiri kuma babu inda ke mata ciwo, amma a baɗini irin mummunan firgicin da take ciki, ya sa kowa yake mata kallon mara lafiya. Kowa ya zo sai ya ce ya jiki. Ta rame ta fice a hayyacinta, ta yi wani irin baƙi. Ko abu ne ya faɗi da ƙarfi sai ka gana fita zabura. Amma da ita asibiti an bata magunguna, sai dai ba su san cewa lafiyar ta ƙalau ba. Da yamma, Nabila ta gama ɓaɓɓalla Fahad magani ta miƙa masa. Sai ya tsaya yana kallon ta kawai ba tare da ya karɓi maganin ba. Ita ma sai ta tsaya tana kallon sa. Ta ɗaga masa gira, amma sai ta ga bai yi replying ba. Ta zungure shi da ƙafarta tana faɗin me? Maimakon ya bata amsa, sai ta ga hawaye suna sauko masa. Kafin kuma ta ce wani abu ya jawo ta da ƙarfi ya rungume ta. Ta ji gabanta ya faɗi. Ta yi saurin ɗago kanta tana kallon fuskarsa. Sai shi ma ya tsaya yana kallon ta. Ya sa hannun sai ya shafa fuskarta. Ya ce, kin san ina son ki ko? Ta shafa fuskarsa ita ma kamar yadda ya mata. Ta ce, na sani. Ya lamshe idanunsa ya shiru. Ita kuma ta tsaya tana ta kallonsa. Idanun nasa a rufe. Har sai da ya gaji dan kansa ya buɗe, har lokacin tana kallonsa. Yana so ya mata murmushi, amma fuskar shi ta ƙi yarda ta bada haɗin kai. Da haka sai kawai ya kissing ɗin kuncinta, sannan ya mata a goshi, sai kuma ya rungume ta a jikinsa ya raɗa mata ina son ki. Cikin wata murya kamar ta mai jin bacci. Ita ma sai ta rungume shi, ta kwantar da kanta akan ƙirjinsa tana sauraron yadda zuciyarsa ke bugawa da sauri-sauri. A lokacin aka banko ƙofar falon aka shigo, wanda ya sa dukkaninsu suka miƙe a firgice suna kallon wacce ta shigo ɗin. Nafisa, kanta babu ɗan kwali, daga ita sai wata doguwar riga da tun jiya take jikinta. Ba da ta yi ba, amma ta yi wani irin squeezing kamar wadda aka yi damba da ita. Ita ma kanta Nafin ta yi squeezing ɗin, don a hargitse take gaba ɗaya. Fahad idanunsa sai ga ta zamar masa kamar wata tsohuwa, tsohuwar ma irin wacce take a cikin wahalar rayuwa. Bata ba su dama cewa da ita komai ba, suka ga tana nuna waje. Sannan cikin rawar bakin da ba sosai ma ake fahimtar maganar tata ba, take faɗin sun ɗauke min ita. Fahad, ka taimaka min don Allah, ka bi su su bani ‘yata. Fahad, ka bi su kar su tafi min da ita, don Allah, ga su can, ga su can za su tafi da ita. Dusu biyun ba su fahimci akan maganar da take ba, amma sai Fahad ya fita da sauri, Ya ga babu kowa a compound ɗin gidan. Sai kuma ya fita gate, ya duba duk inda zai duba, amma bai ga kowa ba a unguwar. Ranar ma kamar an yi shara ba kowa. Ya juyo ya dawo jikinsa na ɗan rawa. Ya gansu cirko-cirko a compound, Nafi na ta kuka kamar za ta shiɗe. Abida ma kukan take, amma a hankali tana shafa bayanta, wanda da alamu na tausayin ‘'yar uwarta ne. Fahad ya kalli Abida ya ce, "Me yake faruwa wai?" Abida ta ja hancinta ta ce, "Tana ciki muna falo. Sai ganin ta muka yi ta fito da gudu tana faɗin sun yi nasarar ɗauke mata yarinya. Kawai sai muka ga ta fito ta nufi wurinku. Sai na ce Ikilima ta biyo ta, ni kuma na shiga ɗakinta in duba bebin. Sai na ganta a kwance, amma ta mimmiƙe ba ta ko motsi, kuma ba ta numfashi." Fahad ya ta kallon Abida kamar yana son fahimtar wani abu. Sai kuma kamar an buga masa guduma, ya yi firgigide ya juya zai nufi falon Nafi. Nabila ta kamo hannunsa, fuskar ta hawa yana sauka. Ya jiyo, sai ya ga bebin a hannunta a rungume. Ya kai hannunsa da sauri ya karɓe ta, amma sai ya ji ta kamar wata saƙago, ta ƙame gaba ɗaya kamar ba mutum ba. Ya shiga tattaɓa ko ina na jikin nata yana kallon fuskarta. Gaba ɗaya fuskarta da ta rikide ta koma wata halitta ta daban, ba ta mutum ba. Kai da jin kukan da Nafi take kasan ya wuce na mutuwar bebinta, ya koma na wani abun daban. Tun ana lallashinta ana bata baki har aka rabu da ita aka zuba mata ido. Dan tana kukan da hawaye har hawayen suka kafe. Dan tana mai sauti har ta koma na zuci. Ranar da aka tsaida a matsayin ranar da za a yi shagalin suna sai ya koma ranar zaman jimami. Da yawa ‘yan uwanta da ƙawayenta sun zo domin ba su san cewa bebin ta koma ba. Sai dai duk wanda ya zo ya ga saɓanin abin da ya kamata ya gani, sai a koma zaman jimami da shi. Da daddare Abida da Anta Amina da Ikilima da ita ma bata wuce ba, su suka saura a gidan. Nafi na kudunduna a cikin bargo sai zabura take. Anta Amina da Abida suna ta aikin yi mata tofi. Fahad da Nabila suka shigo. Shi ma mugun zazzaɓi ne a jikinsa, dauriya kawai yake yi. Ga kuma ciwon kai wanda ko motsi ya sai kan nasa ya amsa. Suka zauna dukansu suna kallon Nafi. Nabila ta ce, "Anta Amina, wai har yanzu zaburar take yi ne?" Anta Amina ta ce, "Wallahi har yanzu Nabila." Nabila ta ce, "To kuma ta shanye ruwan da ne mata addu'ar?" Ta shanye. Sai kuma ta yi ɗan ƙaramin tsaki. Amma da rashin tawakkali fa wallahi. Haba, sai ka ce a kanka aka fara haihuwar ɗa ya koma? Duk ta bi ta ɗaga hankalinta kuma ta ɗaga wasu ma? Ni kan gobe da safe zan wuce, don ba zan iya zama ina kallon wannan kayan takaicin ba. Fahad dai kallonsa kawai yake bai ce komai ba. Nabila ta ce, "Kowa da yanayin yadda abin yake zuwar masa ne anti, amma ba rashin tawakkali ba ne. Kana musulmi ai dole ka kasance mai tawakkalin karɓar ƙaddara mummuna ko kyakkyawa. Wannan dole ne." A lokacin wayar Fahad ta soma ringin wacce ta sa na fita wata irin zabura tana faɗin, "Ku bani ‘yata, ku taimaka ku an so min ‘yata." Anta Amina ta yi tsaki tana faɗin, "Addu'ar ma ba amfanin komai za ta yi mata ba, tunda ta sa wa ranta wahala." Daidai lokacin Fahad ya ɗauki wayar ya kara a kunnensa ya yi sallama. Ya yi shiru yana sauraron abin da ake faɗa masa a cikin wayar. Sai kuma ya matsa fuska ce, "Sofi, gaskiya ban gane ki ba. Daga ina?" "Sofi!" Na fita maimaita cikin wani irin tashin hankali. Sai kuma ta yaye bargon da ta rufe da shi ta jifa da shi. Taku ɗaya biyu sai ga ta a gaban Fahad. Bata saurari komai ba ta kai hannu ta fincike wayar da ke hannunsa ta yi jifa da ita. Cikin sa'a wayar ta faɗa kan kushin. Sai kuma ta duka a gaban murya na karkarwa ta kama kafarsa ɗaya tana faɗin, "Kar ka yarda da abin da wannan shaiɗaniya za ta faɗa maka. Wallahi duk ƙarya ne. Sharri take so ta ƙulla min ta kashe min aure. Ko me za ta faɗa maka ƙarya take min." Duka falon sai kallonta ake kamar idanunsu za su faɗo. Dukkansu kallo ɗaya suke mata na wadda ƙwaƙwalwarta ta fara taɓuwa. Shi kuwa faru wani kallo yake mata da ya sha bamban da wanda ake mata. Kallo ne irin na zargi da tuhuma. Idan zai ce akwai wata halitta da bai yarda da ita ba a rayuwarsa to na fice. Kullum zuciyarsa a cikin rashin nutsuwa da ita take. Sai ya miƙe ya nufi wurin da wayarsa ta faɗa ya ɗauko, ya dawo inda yake zaune ya zauna. Bai ce da ita komai ba ya fara ƙoƙarin neman namba da aka kira shi da ita. Ga mamakinsa har lokacin wayar tana ridin ba a kashe ba. Da haka sai ya maida ta handsfree ya ajiye ta a hannun kushin. A hankali ya ce, "Ina sauraron ki, wace ce ke?" Muryar Sofi ta daki kunnen Nafi tana dariya. Ta kai hannu za ta ɗauki wayar, fara ya mata wani mugun kallo da ya sa ta koma da bas ta zauna a ƙasa. Daga can sai da Sofi ta gama dariyarta, sannan ta ce, "Daga haukar da ƙawata take yi yanzu, zai tabbatar maka da cewa duk abin da zan faɗa maka gaskiya ne. Sunana Safiya, kamar yadda na faɗa maka. Ƙawayena suna kirana da Sofi. Kuma ni ƙawa ce gurin matar Kafina. Yadda Fina ta haifa ba ‘yarka ba ce, ba kai ne ubanta ba, wani ƙatoton boka ta je mata ciki.
Saboda ta haihu da kai, tunda uwar gidanka Nabila ta faɗa mata cewa kai ne baka haihuwa ba ita ba. So kai ne juya kenan. Sannan yarinyar ba mutuwa ta yi ba. Boka ne ya aiko aka ɗaukar masa ‘yarsa. Wacce ka binne ba mutum ba ce. Wani abu suka ajiye muku kuka binne a matsayin ‘yarka. Idan baka yarda ba ka bincika, wannan shine namba ta. In kana da buƙatar wani taimako za ka iya nema na. Ƙarshen tuka-tuka dai tuk. Dama ƙarya ai fure take ba ta ‘ya'ya, kuma komi nisan jifa wata rana ƙasa zai dawo. Nafisa dai an yi faɗuwar baƙar tasa. Ko me hukuncinta a gurin Fahad? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.